بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 10 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1446, wanda yake da daidai da shekara ta miladiya, shekara ta 2000 da ɗari, shekara ta 2025, wanda yau 10 ga wata, muna 10 ga watan nawa? 10 ga watan 5, shekara ta 2025. Da mun fara na? Yau 8 ga watan 5, shekara ta 2020 da shekara ta 2025, wanda muna wannan littafi na al'usul thalatha, asali guda uku. Da karatunmu na farko mun yi bayani a game da mahimmancin tauhidi, mahimmancin wannan ilimi na kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, ka san wane ne Allah, ka san wane ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ka san kuma menene addininka, sannan ka san haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala da yake kan kowanne bawa, sannan ka san haƙƙinka wanda yake wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkanin wannan ya riga ya gabata muqaddima a karatunmu na farko. A yau insha Allah za mu fara shiga cikin littafi. Malam yake cewa bismillahir rahmanir rahim. Malam ya fara wannan littafi da bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, wanda malam ya yi koyi da me? Da littafin Allah subhanahu wa ta'ala, alƙur'ani mai girma, wanda za mu ga kowayanci kowace sura tana farawa da me? Da bismillahir rahmanir rahim, illa sai dai mai suratu Bara'a, ita ce wannan wace ba a fada bismillahir rahmanir rahim ba. Amma dukkanin suran alƙur'ani za ka ga suna farawa da mai bismillahir rahmanir rahim. Hakanan yayi bi hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bi bismillah fa huwa abtar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wani aiki, dukkan wani abu mai wanda yake da muhimmanci, yake da sha'ani, wanda ba a fara da bismillahi ba, to yana da yankarkiya albarka. Bi ma'ana ba shi da albarka cikakkiya, yana da yankakkiyar albarka. Shi yasa malam yayi koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama me yana fara rubuce-rubucen shi da me? Da bismillahi rahmanir rahim, wanda wannan ya zo a wasiƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika ta zuwa ga shugaban ƙasar Rumawa Hiraql, yayin da yake kiran shi zuwa ga ya karɓi addinin musulunci. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rubuta wannan wasiƙa da me? Ya fara da bismillahir rahmanir rahim, min Muhammad bin Abdullah, min Muhammad bin Abdullah wa rasuli. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya fara wannan wasiƙa da bismillahir rahmanir rahim. A farkon wannan wasiƙa shine ya fara da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Sannan kuma sai ya shiga mai gundarin wasiƙa ɗin daga Muhammad ɗan Abdullahi kuma manzan shi, ina kiranka zuwa ga shugaban ƙasar Rumawa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce yana kiran shi akan me? Ya karɓi addinin musulunci. To anan me manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara rubuta wannan wasiƙa tashi da me? Da bismillahir rahmanir rahim. Haka nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya koya mana yawanci dukkanin abubuwan da muke aikatawa za mu ga me? Muna farawa da bismillah. Idan zaka fita daga gida, addu'a fita daga gida menene? Bismillahi, bismillah tawakkaltu ala Allah, ko Wala haula wala quwwata illa billah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me yace? Idan ka faɗi wannan addu'a mai Allah subhanahu wataala zai kiyaye ka. Shedan zai kauce daga hanyarka. Allah subhanahu wataala zai tsare ka. Mai wana ka fara da bismillah, ka ce na fa da sunan Allah zan fita, ka sanya sunan Allah subhanahu wataala. Hakanan idan ka zo shiga gida, zaka ce bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Anan shedan sai ya ce me bai riski gurin kwana ba. Amma idan ka riga ka shiga gidanka ba tare da wannan addu'a ba, ba tare da ambatan Allah ba, sai shedan ya ce na samu wajen kwana. Hakanan idan zaka ci abinci, da me kake farawa? Bismillahi ko? Hakanan idan zaka sha ruwa, kana fara da me? Da bismillah. To za ka ga yawanci hakan idan zaka sa kaya kana fara da bismillah. Yawanci dukkanin ayyuka da muke gabatarwa, za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana mu fara da bismillah, mu fara da sunan Allah subhanahu wataala, wanda wannan dukkanin abin da aka sanya sunan Allah a ciki ne, Allah yana sanya mishi albarka. Allah subhanahu wataala yana tsare wannan abun. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu, musamman iyaye mata a gidaddaji, idan za a musamman idan dare idan za a ana so kwanuka in za ki rufe su, ki ambaci sunan Allah, ki rubuta, ki ambaci sunan Allah bismillah, sai ki rufe. To wannan shedan ba zai iya buɗe wannan abu. Allah subhanahu wataala zai kiyaye abin da yake cikin wannan kwanan nan. To saboda haka lalle matuƙar kana so Allah subhanahu wataala ya sa maka albarka cikin abin da za ka yi, matuƙar mai kyau ne, to ka fara da sunan Allah. Da sunan Allah nake fara abu kaza, da sunan Allah nake fara karatuna, da sunan Allah nake fara rubutuna, da sunan Allah nake fita, da sunan Allah nake fara cin abinci, to da makamancin haka. Lalle hakan yana da fa'ida. Allah subhanahu wataala zai sanya maka albarka a cikin wannan. Muka ce bismillahi, wanda kana neman albarka da sunan Allah subhanahu wataala, kaman ka ce da kaman mai littafi ya ce da sunan Allah nake rubuta wannan littafi, da sunan Allah nake sannafa wannan littafi, domin mutum ya samu albarkan su, domin mai malam yana so ya samu mai albarkan sunan Allah subhanahu wataala. Sannan wannan suna na Allah suna ne na Allah subhanahu wataala, wanda idan muka duba za mu ga yawanci dukkanin sunayen Allah subhanahu wataala suna bin wannan sunan Allah subhanahu wataala, kamar shine jagaba. Dukkanin sunayen Allah suna nunu ne zuwa ga sunan Allah wannan Allah, lafzul jalala. Shi yasa ma za ka ga a shahada, idan mutum zai shiga addinin musulunci, baya amfani da kowanne sunan Allah subhanahu wataala sai wannan lafzul jalala, shine Allah. Zaka ce ashhadu me alla ilaha illa Allah, shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'im bil qist. Sannan Allah subhanahu wataala a cikin ayata alqur'ani yace Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. Sunan Allah me wannan sunan Allah da lafzul jalala da shi aka fara, Allahu la ilaha illa huwa, sai abin da biyo daga cikin sunayen Allah alhayyu alqayyum. Can waɗansu ayoyi kuma Allah ce huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahmanur rahim huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malik al-quddus as-salam. Saboda haka wannan sunan Allah na Allah shine jagora, dukkanin sunayen Allah, ragowan sunayen Allah suna biye mishi ne. Sannan idan muka ɗauki Ar-Rahman da Ar-Rahim, su ma sunaye ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce mai walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah subhanahu wa ta'ala yana sunaye kyawawa. To wannan shi ma mai yana daga cikin sunayen Allah Ar-Rahman da kuma Ar-Rahim. Shi sunan Allah Ar-Rahman yana nuni ne akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama ce wacce take mai yalwa, mai faɗi, Ar-Rahman.
Sannan Allah subhanahu wataala shi kadai ake jingina wannan suna, shi kadai ake kira da me? Da wannan suna Ar-Rahman. Ba za ka kira wani ka ce mishi Ar-Rahman ba, ko ka sanya wa ɗanka suna Ar-Rahman, a'a, ba a yin haka. Dole sai ka jingina wani abu zuwa ga wannan sunan Allah subhanahu wataala. Shi sa idan kana so ka sanya wa ɗanka suna, shi za ka ce Abdurrahman. Abdurrahman bi ma'ana bawan Ar-Rahman, bawan Allah subhanahu wataala. To wannan suna na Allah subhanahu wataala Ar-Rahman yana nuni zuwa ga cewa Allah subhanahu wataala ya siffantu da rahama mai yalwa, inda Allah yake cewa rahmati wasi'at kulla shay. Allah subhanahu wataala mai rahama ne mai yalwa. Shi kuma Ar-Rahim suna ne na Allah subhanahu wataala wanda kamar da malamai suka ce za a iya sawa wani Allah subhanahu wataala, wannan ba matsala ba ne. Kamar da Allah subhanahu wataala ya saya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan shi mai jin kai ne, inda Allah ke cewa kana bil mu'minina rahima. A can wata aya kuma Allah subhanahu wataala ke cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufun rahim. To saboda haka wannan sunan Allah subhanahu wataala ar-rahim bi ma'ana Allah subhanahu wataala mai jin kai ne, mai sadar da jin kanshi ne ga wanda ya so. To shine malam yake cewa i'lam rahimakallah annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masail. Malam ya fara wannan shiga gundarin karatu da cewa i'lam, wanda wannan kalima ce take nuni akan neman ilimi, akan me mutum ya nemi ilimi. Ka tashi ka nemi ilimi, shine malam ce i'lam, ka sani cewa malam ya ce rahimakallah, wanda ilimi shine mutum ya san abu akan haƙiƙan shi ba tare da me da wani shakka ba. Bi ma'ana ka san abu akan haƙiƙa yadda yake ba tare da me kana shakku akan wannan abu ba. To wannan shine tataccen ilimi, bi ma'ana kana da masaniya akan wannan abu. To shi malam yake cewa rahimakallah, i'lam rahimakallah. Bi ma'ana a nan malam da ya ce rahimakallah, bi ma'ana Allah subhanahu wataala me ya kwarara maka, ya kwararo maka rahamashi wace da ita ne zaka samu abin da kake nema. Sannan kuma me Allah subhanahu wataala zai kare ka daga abin da kake ƙi. Bi ma'ana malam yana maka addu'a akan Allah subhanahu wataala ya gafarta maka abin da ya gabata na laifuffukanka, sannan kuma ya kiyaye ka, ya kare ka na daga abin da zai faru a nan gaba a cikin rayuwarka. Sannan idan wannan rahma, idan bi ma'ana idan aka faɗi rahma ita kaɗai kenan, amma idan aka haɗa da maghfira, bi ma'ana Allah ya gafarta maka, Allah ya maka rahma. Bi ma'ana a nan maghfira, al-maghfira bi ma'ana gafartawa tana nufin me? Allah ya gafarta maka laifuffukanka waɗanda suka riga suka gabata. Idan ka haɗa rahma da maghfira a lokaci guda ɗaya, to maghfira tana nuni ga game kana yi mutum addu'a kan Allah ya gafarta maka abubuwan da mai suka gabata ka aikata na zunubai a baya. Sannan kuma ar-rahma tana nufin me? Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da kai wajen aikata alkhairi, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma kuɓutar da kai daga aikata laifuffuka, daga aikata zunubai cikin abin da zai zo na rayuwarka. Lallai idan muka duba abin da malam yayi na jan hankali wajen neman ilimi da kuma addu'a da yayi ga kai ɗalibin ilimi, to wannan zai nuna mana yadda malam Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi rahma, yake bawa wannan ɗalibin ilimi kulawa ta musamman, sannan kuma yana son shi da alkhairi. Bi ma'ana malam yana son ka da alkhairi, yana roƙa maka Allah subhanahu wataala yayi maka rahma, sannan kuma yana kwaɗaitar da kai wajen ka tashi koyi ilimi. Malam ya ce i'lam rahimakallah, ka sani cewa Allah subhanahu wataala yayi maka rahma, annahu yajibu alaina, cewa ya wajaba a gare mu ta'allumu arba'i masail, sanin mas'aloli, koyan mas'aloli guda nawa? Guda huɗu. Ya wajaba akan kowane musulmi da musulma. Malam yake cewa su san waɗannan mas'aloli guda huɗu. To shi malam ya ce al'ula, mas'ala ta farko ita ce me? Al'ilmu, shine ilimi. Sannan ilimi ya kasu mai gida biyu, akwai fardu ain da kuma mai fardu kifa'i. Wanda fardu ain shine abin da ya wajaba akan ɗaiɗaiku, abin da ya wajaba akan kowa sai ya san shi. Misali kamar sallah, yadda za ka yi sallah, yadda za ka yi azumi. Haka nan wannan abu ne sallah ta wajaba akan kowanne musulmi da musulma, ya sanya zai gabatar da sallah, ya sanya zai yi azumi. To shine. Sannan kuma fardu kifa'i shine abin da idan waɗansu suka san shi to wajabcin sanin shi ya faɗi, bi ma'ana abin da bai zama wajibi akan kowa ba. Idan waɗansu daga cikin bayan Allah suka san wannan abu, to fa wajibcin sanin shi akan kowa ya riga ya faɗi. Amma kuma dole ne ya kasance an samu waɗanda suka san wannan abu. Idan waɗansu suka san wannan abu daga cikin mutane, to mutane ba za su faɗa, ba za su kasance masu laifi ba a wajen Allah subhanahu wataala. Misali kamar ilimi na sanin rabon gado, haka bai wajaba akan kowa ba sai ya san yadda za a raba gado. Amma mai idan malamai suka, idan waɗansu daga cikin al'umma suka san rabon gado, kaga kenan ya faɗi akan sauran al'umma sanin wannan menene rabon gado ɗin nan. To shine me wannan bambancin abin da yake idan aka ce fardu kifa'i da kuma fardu ain. Shi fardu ain shine abin da ya wajaba akan kowanne musulmi da musulma. Fardu kifa'i shine idan waɗansu sun san shi to ya faɗi, bai wajaba akan sauran al'umma ba. To shine malam yake cewa al-ilmu, mas'ala ta farko wace ya wajaba akan kowanne musulmi da musulma su sani shine ilimi. Wannan ilimi malam yake nufi a nan shine malam ya ce ma'rifatullahi, sanin Allah, wa ma'rifatu nabiyhi, da kuma sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabin shi, wa ma'rifatu dinil islam bil adilla, da kuma sanin addinin musulunci a bisa dalilai. Wanda wannan matsala ta farko shine malam zai faɗaɗa zance a gaba, shine zai magana a kanta, abin da wannan littafi ya riga ya kunsha. Mafi girman abinda malam zai tattauna a cikin wannan littafi shine wannan matsaloli, wanda shine mutum ya san Allah, ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya san kuma addinin musulunci. Idan aka ce ma'rifatullah, sanin Allah shine ka san Allah subhanahu wataala, zuciyarka ta san Allah subhanahu wataala, wacce za ta lazimta maka ka karɓi shari'an Allah subhanahu wataala. Sannan kuma bayan ka karɓi shari'an Allah subhanahu wataala, ya kasance ka yi aiki da ita, ka yi aiki da wannan shari'a ta Allah subhanahu wataala wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita. Sannan bawa zai san Allah, ta yaya za ka san Allah subhanahu wataala? Shi ne mai ta hanyar ayoyin Allah subhanahu wataala a shar'iyya, wanda shi ne ayoyin Alƙur'ani mai girma. Kana karanta Alƙur'ani, kana tadabburin shi, to da wannan ne za ka san Allah subhanahu wataala. Sannan ka karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa game da Allah subhanahu wataala, to ta hanyar ayoyin Alƙur'ani Da suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine bawa zai san Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan sai abu na biyu shine ka duba zuwa ga ayoyin Allah na sararin samaniya, na abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya samar a wannan duniya. To wannan shi ma bi ma'ana idan ya kasance mutum yana duba zuwa ga waɗannan ayoyi, yana ƙara ilimi, to lallai za su nuna mishi wane ne Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa fil ardi ayatun lil muqinin, bi ma'ana kuma a cikin ƙasa akwai ayoyi ga masu sakankancewa, bi ma'ana masu yaƙini a cikin ban ƙasa akwai ayoyi a gare su. Shine Allah yake cewa fi anfusikum, haka nan a cikin kawunanku, wanda idan ka duba abubuwan da suke ban ƙasa na halittun Allah subhanahu wa ta'ala, to lalle suna nuni ne zuwa ga girman Allah subhanahu wa ta'ala. Suna nuni ne ka sani cewa akwai mahalicin wannan halitta, ba wai an samar da su ba ne bisa kara zube, ko kuma babu wanda ya samar da su haka kawai su dufatan suka riga suka samar da kansu. A'a, lalle za su nuna maka cewa akwai mahalicinsu. Yanzu idan ka duba zuwa ga sama, sararin samaniya, wanda gashi nan rufi ne ba zai faɗo ba, da abin da yake ciki na taurari da rana da take gudana, take fita take fitowa da safe, idan yamma ta yi ta faɗi. Hakanan wata da yake fitowa idan dare ya yi. Hakanan cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala na saukar da ruwan sama, sannan kuma da yadda tsirrai suke fitowa. Sannan idan ka duba zuwa ga sauran halittu na Allah subhanahu wa ta'ala, da yadda iska take kaɗawa, sannan da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ragowar dabbobi. Yanzu idan ka dubi raƙumi da yanayin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara mishi halittar shi, da waɗannan duwar watsu da Allah subhanahu wa ta'ala ya kafa su waɗanda suke riƙe ƙasa, duk waɗannan gashi na Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana su a cikin Alƙur'ani mai girma. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat. Hakanan da Allah yake cewa fi anfusikum afala tubsirun. Kai ma a cikin halittarka ka tsaya ka duba halittarka, yadda Allah subhanahu wataala ya tsara halittar ɗan adam, waɗannan gabbai da Allah ya yi maka su na idanu yadda kake gani, da hanci yadda kake shaƙan iska, da harshenka yadda yake ba da test ɗin al'amura abubuwa da yawa, da ƙafarka, da kuma abubuwan da suke cikin cikinka na zuciya da ƙwaƙwalwa da sauransu, da yadda jini yake gudana a cikin jikin ɗan adam. Idan ka samu likitoci suna yi maka bayani, lallai za ka san cewa Allah subhanahu wa ta'ala mai girma ne. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda ya ƙagi wannan halitta ɗin, wanda babu wani wanda zai iya samar da irin wannan halitta in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. To lallai wannan idan ka san shi yana ƙara maka imani akan imaninka, ya zai ƙara maka tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, zai ƙara maka sanin girman Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan yana daga cikin mai abubuwa da idan mutum ya yi duba zuwa gare su, to za su sa ya san wane ne Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan faɗin malam wa ma'rifatu nabiyihi, da kuma sanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sanin annabin Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutum ya san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sani wanda zai lizimta mishi karɓan abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na shiriya da kuma addini na gaskiya, sannan kuma da gazgata shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya ba da labari na abubuwan da za su faru a nan gaba, ko kuma abubuwan da suka faru a al'ummomi waɗanda suka gabace mu.
To wajibi ne a gazgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba za ka zama cikakken musulmi ba, dole sai ka gazgata ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cikin dukkanin abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama zai ba da labari. Wanda idan muka duba wannan kisa ta Isra'i da Mi'raji, da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo garin Makka, yake labartawa Quraishawa an yi Isra'i da Mi'raji da shi. A cikin wannan dare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je Baitul Maqdis, sannan kuma an wuce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa sama ta bakwai. Sai Quraisha suka kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da wannan labari, aminin shi, abokin shi Sayyidina Abubakar baya tare da shi. Sai waɗansu daga cikin waɗanda suka halarci wannan majalisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin kafiran Qurayshawa suka samu Sayyidina Abubakar akan hanya, suke gaya mishi, wai shin ka ji abin da wancan abokin naka yake da'awa kuwa, yake cewa akan ya je Baitul Maqdis an yi kaza da kaza da shi? To sai Sayyidina Abubakar, yadda za ku ga menene imani, wala ana so ka gazgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dukkanin abin da ya baka labari. Sai Sayyidina Abubakar, Allah ya kara mishi yadda, yake cewa in ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya gaya muku yadda kuka ce, to hakika yayi gaskiya. Bi mana yake ce in dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya gaya muku wannan magana, to hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. Ka kun ga kenan an zo an bashi labari ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba ma mubasharatan ya ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma me yayi? Shine ya gazgata, sai ya gazgata, ya ce in dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya ba da labarin wannan, to lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi gaskiya. To ana so mumini ka gazgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin dukkanin abin da ya baka labari na daga abin da ya gabata ko kuma abin da zai zo a nan gaba. Sannan kuma ya kasance kayi dukkanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce ka ko kuma ya hane ka. Bi ma'ana dukkanin abin da manzon Allah ya ce a aikata, ya ba da umarni, to ka aikata shi gwargwadon ikonka. Dukkanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani a kan shi, to ka hane shi. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fama amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fajtanibuhu. Bi mana abin da na umarce ku da shi, ku aikata shi, ku zo da shi gwargwadon ikon ku. Abinda kuma na yi hani akan shi, na hane ku, to ku guje shi. To wannan shine cikakken imani. Dukkanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ka, to sai ka aikata. Dukkanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan shi, sai ka hanu. Kamar da Allah ke cewa wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Sannan ya kasance ka sanya shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce wacce za ta yi maka hukunci. Bi ma'ana ya kasance ita ce jagoranka dukkanin abun da zai faru da kai na al'amuranka na yau da gobe, ko za ku samu saɓani ko ma menene na shari'a, to ya kasance shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce wacce za ta yi yanke maka hukunci. Bi ma'ana za ka kawo ƙararka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shari'a ita ce wacce za ta, ita ce raba gaddama, ita ce wacce za ta yanke hukunci. Idan manzon Allah yana raye, za ka kai hukunci zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ko yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati, to za ka kai hukunci ga shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alqur'ani da kuma sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan ne zai kasance ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka kasance cikakken mumini wanda yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sannan kuma idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke maka hukunci, to ka aminta da wannan hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke, ka yadda da shi ba tare da ka ji wani zuciyarka ta sosu ba, ka ji ba daɗi a cikin zuciyarka, ka samu kunci a cikin zuciyarka. A'a, ka sallama da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Hakanan Allah subhanahu wataala yake cewa, yake gaya mana, yake cewa to na rantse da Ubangijinka. Allah yake rantsuwa, yake cewa na rantse da Ubangijinka, ba za su yi imani ba har sai sun kawo maka hukunci, har sai sun san mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda zai musu hukunci na cikin abin da ya faru a tsakaninsu na saɓani, har sai sun sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda zai musu hukunci cikin dukkanin mai abin da ya samu ya faru a tsakaninsu. Sannan kuma idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke musu hukunci, ba za su ji wani abu na kunci ko na damuwa a cikin zukatansu ba. To wannan shine hakikanin imani da Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hakanan wata aya Allah yake cewa: fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Idan kun yi jayayya akan wani abu, to ku mai da shi zuwa ga Allah subhanahu wataala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan kun kasance kun yi imani da Allah subhanahu wataala da kuma ranar ƙarshe da ranar alkiyama. To mumini a koda yaushe idan ya samu saɓani, aka samu saɓani, sa wata matsala ce, ko al'amari na rayuwa ne, matsalan aure ne, ko kasuwanci ne, ko mu'amala ne, ko makotaka ne, ko menene, idan aka samu saɓani ko wata matsala ce ta addini, to sai a koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Me Allah subhanahu wataala ya ce? A koma alqur'ani a duba me Allah subhanahu wataala ya ce. Sai kuma a koma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. To rashin aikata haka da sabawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wannan yana mutum yana shiga cikin haɗari wanda wata musiba za ta iya samun shi, ko kuma wata fitina za ta faru a gare shi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa inda ke cewa: falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Lallai waɗanda suke saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun tsoron kada wata musiba ta same su, ta shafe su, ko kuma wata azaba mai raɗaɗi ta same su. Imamu Ahmad, Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi rahma, yake cewa: atadri mal fitna? Shin ka san me ake nufi da wannan fitina din da Allah ya magana akan ta, an tusibahum fitna, kada wata musiba, kada wata fitina ta same su? To shine yake faɗa: alfitnatu shirk, alfitnatu shirk, la'allahu idha radda ba'd qawlihi an yaqa'a fi qalbi shay'un min az-zigh fayahlik. Imam Ahmad yake cewa abinda ake nufi da fitina anan ita ce shirka, ita ce mai shirka ga Allah subhanahu wataala. Wataƙila idan ya mayar da wani abu na hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za a iya jarrabtar shi ya je ya fada a cikin shirka. Idan zuciyar shi ta karkace ya fada a cikin shirka, mutum ya riga ya halaka yi. Saboda haka dukkanin abin da aka ce maka wannan suna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan addini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, to shine ka bi wannan abun ka aikata shi gwargwadon ikonka, kada ka saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hane ka akan shi, to sai ka hanu. Shine mai kaiwa Allah subhanahu wa ta'ala da'a, sannan kaiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a. Amma idan ka bijire, Baka aikata haka ba, ko kuma kana izgili ga haka, to lallai wannan mutum a cikin haɗari mai girman gaske, mai girman gaske. Allah subhanahu ta'ala ya kiyaye mu, Allah subhanahu ta'ala ya tsare mu. To shine malam yake cewa ma'rifatu dinil islam. Ya daga cikin abin da ya wajaba akan musulmi ya sani shine ka san addinin musulunci, ka san addinin musulunci, wanda addinin musulunci shine bautan Allah subhanahu ta'ala da abin da Allah subhanahu ta'ala ya shar'anta tun lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya aiko manzannin shi, tun daga kan annabi Adam da annabi Nuh alaihi salatu wassalam, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda ayoyi da yawa suna nuni game da kan haka. Dukkanin addinan annabawa sunan shi mai musulunci. Addinin annabi Adam alaihi salam shine mai musulunci. Addinin annabi Nuh alaihi salam shine musulunci. Addinin Annabi Ibrahim shine musulunci. Addinin annabi Yaqub da Ishaq da dukkanin annabawan Allah subhanahu wataala shine musulunci. Bi ma'ana a nan kenan dukkanin shari'a da Allah subhanahu wataala ya saukar, ya wajabta al'ummomin da suka gabaci wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkanin su ana kiransu mai musulunci, wanda Allah subhanahu wataala ya faɗa game da Annabi Ibrahim alaihi salam inda yake cewa rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. Ya Ubangijinmu, ka sanya mu masu miƙa wuya zuwa gare ka, hakanan ka samar da wata al'umma daga cikin zuriyarmu waɗanda za su miƙa wuya zuwa gare ka. Sannan idan muka ɗauki musulunci da kuma ma'anar shi khas a wannan al'umma shine tun lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har izuwa ranar alkiyama. To wannan shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce musulunci. Dukkanin shari'o'in da suka gabata, to wannan addinin musulunci, shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta riga ta shafe su baki ɗaya. Ta riga me ta shafe dukkanin shari'o'in da suka gabata na dukkanin addinan da suka gabata kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin mutumin da ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan lokaci shine musulmi. Dukkanin wanda ya kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bi shi ba, to wannan sunan shi kafiri. Ko da a ce yana bin, sawa'un ba Yahude ne yana bin addinin Annabi Musa alaihi salam, yana bin at-Taura, ko kuma Nasara ne yana bin shari'ar Annabi Isa alaihi salatu alaihi salam, matuƙar bai bi addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to wannan sunan shi kafiri. Wanda Allah subhanahu wataala ya gaya mana lam yakun alladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. To mu sani cewa shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta riga ta shafe dukkanin shari'o'i da suka dukkanin wani addini da ya gabaci zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu sani cewa wannan shine addinin da Allah subhanahu wataala zai karɓa ga bayin shi, wanda kuma zai amfani ma'aboci shi, shine shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin mutumin da ya bi wani addini wanda ba addinin manzon Allah ba, to Allah subhanahu wataala ba zai karɓa ba. Kamar yadda Allah yake cewa inna ad-dina inda Allahi al-islam. Lallai addini a wajen Allah shine mai musulunci, shine shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata aya kuma Allah yake cewa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Dukkanin wanda ya nufi ya nemi wani addini wanda ba addinin musulunci ba, to Allah subhanahu wataala ba zai karɓa mishi ba, sannan zai kasance daga cikin masu asara a nan gobe alkiyama. Wannan shine addinin musulunci da Allah subhanahu wataala yake nufi, shine mai addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah subhanahu wataala ya daga cikin ni'imar da Allah subhanahu wataala ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wannan addini. Sannan ka sani cewa kai dan uwa mai albarka, ni'ima da tafi kowace girma da Allah yake wa bawan shi shine ka ya samu bawa ya samu kanshi a cikin wannan farfajiya ta addinin musulunci. Babu wata ni'ima da ta kaita.
Babu wata asara kuma da taɓewa wacce babu wata taɓewa bayan wannan shi ne mutum ya samu kanshi a wajen wannan farfajiya ta addinin musulunci, mutum ya mutu ba musulmi ba. Wallahi babu wata ni'ima da Allah zai bawan shi fiye da Allah subhanahu wataala ya sa kan kai musulmi ne. Kuma kenan ya daga cikin abin da za mu ƙara Allah subhanahu wataala godiya, ba tare da mun bashi naira ɗaya ba, ba tare da ya nemi shawarar mu ba, ba tare da wani abu ba, amma Allah ya mana wannan gagaruman ni'ima, ya mana ya mu a matsayin musulmi. To wallahi mu riƙe wannan ni'ima hannu biyu, shine mu riƙe wannan addini, mu aikata shi sau da ƙafa, mu so Allah subhanahu wataala, mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu bi wannan shari'a ta addinin musulunci, wanda shine da haka ne za mu rabauta a ranar gobe alkiyama. Sannan ba wai kawai ka samu kanka musulmi ba, a'a. To shine malai ce ma'rifatu dinil islam, ka san addinin musulunci da me? Bil adilla, a bisa dalilai. Ka san addinin musulunci, ka san idan sallah kake yi saboda me Allah subhanahu wataala ya ce kai sallah, me dalilin sallarka? Idan ruku'u zaka yi wace, bi ma'ana idan ya zaka yi sallah, alaula ya zaka ke alwala, me dalilin ka na yin alwala, yaya zaka buɗe sallah, me dalilin ka, me zaka faɗa a cikin ruku'u, me dalilin ka, me zaka faɗa a cikin sujada in ka tashi daga ruku'u, yaya zaka yi sallama, me zaka faɗa a cikin tahiyya, yaya zaka yi azumi, yaya zaka yi aikin haji, da sauran al'amura. To bi ma'ana mu bawa a matsayinka na musulmi wajibi ne, kaga kenan wannan yana kira mai ka tashi ka nemi ilimi, ka bautata Allah subhanahu wataala a bisa dalili. A'a, ba wai kawai ka gani ana yi ba, baka sanya ake yi ba, baka san menene dalili ba. A ka san kowace mas'ala, ka san yadda zaka bauta Allah subhanahu wataala a bisa dalili. Shine wa ma'rifatu dinil islam bil adilla, ka san addinin musulunci a bisa dalilai, wanda ko da a ce wani ya shiga addinin musulunci, ko kuma yana so ya karɓi addinin musulunci, ko kuma kana so ka kira wani zuwa ga addinin musulunci, to zaka idan ya tambaye ka me dalilin ka na kaza, to zaka ce da kaza da kaza da kaza ne, Allah ya ce kaza, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ko kuma daga cikin ayoyi na Allah akwai dalilai wanda suke sam'iyya ne da kuma aqaliyya. Bi ma'ana sam'iyya shine abin da azo a cikin Alqur'ani, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Aqaliyya kuma su ne waɗanda su ne ayoyin Allah subhanahu wataala. Misali kaman sama dalili ne, aya ce. Allah ya ce wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum wa min ayatihi manamukum bil layli wan nahar wa min ayatihi al jawari fil bahri kal a'lam. To dukkanin me waɗannan ayoyi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda mai wannan zai sa ka ƙara, kamar yadda muka faɗa a baya, zai ƙara sa ka san girman Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma wannan dalili ne na hankali wanda zaka iya kiran musulmi, wanda zaka iya bayyana addininka, wanda ko da a ce Kirista ko wani Bayahude, zaka bi ma'ana da yake su me zaka ga suna kafa maka dalilai na hankali ne, da kai ma sai ka kafa mishi dalilai na hankali. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kiranka zuwa ga me ka yi ta'ammuli, ka yi tadabburi game da wannan halittu na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda mai suna kaiwa zuwa sanin Allah subhanahu wa ta'ala, suna kaiwa mutum mai ya san lalle akwai mahalicinsu, wanda idan ka san haka wannan wanda wannan zai kai kai zuwa ga ka bauta Allah subhanahu wa ta'ala, mutum ya karɓi addinin musulunci, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ga za mu tsaya a nan saboda yanayin lokaci. Abin da muka faɗa daidai, mara Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan shi, abin da kuma muka yi kuskure, mara Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya yafe mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ilimi mai albarka mai amfani.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب هب لنا من الصالحين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. Akwai uwa waɗanda ba su da lafiya, kamar ɗazu da aka sanar, akwai ɗan uwa mahaifin shi ba shi da lafiya. Allah subhanahu wataala ya ba shi lafiya. Allah ka ba shi lafiya. Mu kuma da muke da lafiya, Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya. Yan uwanmu waɗanda suke asibiti ko suke gida ko kuma suke tafiya akan hanya ba su da lafiya, maron Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya. Allah ya ƙare mu da lafiya, Allah ya ƙare mu da lafiya. Allah ka ba mu damuna mai albarka mai amfani. Allah ka ba mu damuna mai albarka mai amfani. Allah subhanahu wataala ya rayuwar mu albarka. Allah, dukkan waɗannan fituntun da muke fama da su a wannan ƙasa tamu na rashin tsaro da tsadar rayuwa, ya Ubangiji Allah ka kawo mana, Allah ka yaye mana su, Allah ka yaye mana su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. بسم الله.
Bismillah. Ko wani abin da mutum zai yi muhimmanci ya yi bismillah. Ko cin abinci, shan ruwa, alwala. To idan mutum ya manta ba?
Kamar cin abinci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana idan mutum bai ambaci Allah subhanahu wataala ba, to shedan suna ci tare da mutum. Saboda haka idan ka manta sai ka ce bismillahi yayin da kake cin abinci din, sai ka manta a farkon cin abincin ka baka bismillah ba, sai ka sanya sunan Allah, bismillahi awwalahu wa akhirahu, sai ka sanya sunan Allah subhanahu wataala. Wannan shine abin da mutum zai, idan ka manta sai ka sanya sunan Allah subhanahu wataala.
Kamar wajen alwala kuma, idan ka manta baka yi bismillah ba har ka yi alwala ka kai sallah.
Wannan kuma babu komai, wajen shi ya riga ya wuce. Eh, wannan wajen shi, amma ya da kyau dai a dinga kiyayewa. Idan za ka yi alwala, dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, alwala za ka yi, abinci za ka ci, ruwa za ka sha, za ka shiga gida ne, za ka fita da gida ne, za ka kwanta bacci ne, a'a, za ka kwanta tare da iyalinka ne, dukkanin wannan za ka ga akwai bismillah, akwai sanya sunan Allah subhanahu wataala. Saboda haka yana da kyau mutum wannan abu ya zame mashi jiki, ya zame maka jiki a ko da yaushe, kada ya kasance kana mantawa. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.